الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda yake zo muku kai tsaye duk ranar Alhamis da ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30. Yau shirin namu zai magana ne akan haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ba ku manta ba, makon da ya gabata mun yi bayani ne akan haƙƙin maƙota, can kuma mun yi magana akan haƙƙin zumunta, ta yau kuma za mu yi magana akan haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'umma. To za mu yi kasa abin zuwa kashi huɗu. Na farko, menene sahabi? Domin kalmar sahabi kalma ce ta Larabci, to wace ma'ana take ɗauka ita kalmar sahabi in an ce sahabi? Sannan me ma'anan sahabi a fassara ta malamai? In an ce wani sahabi ne, to me ake nufi a fassarar malamai da suka yi wa fassara da wannan? Sannan kuma na biyu, za mu ji falalan sahabbai a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai. Sannan na uku, mu ji darajojin sahabbai da matsayinsu da kuma haƙoƙinsu akan al'umma. Sannan kuma na ƙarshe, na huɗu, shine kuma mu ji alhaki da laifi wanda ya hau kan wanda ya aibata ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita kalmar sahabi ta zo a cikin Alƙur'ani kusan sau 77 da ma'anoni daban-daban, amma ma'anonin duka suna komawa ne zuwa ga ma'anoni guda huɗu. Almalikul shai, duk wanda ya mallaki abu sai a kira shi sahabin wannan abin. Almurafiqul shay, duk abin da kai abota da shi ko ka zamo kuna tare, kuna ɗamfare, kuna tare, kuna manne, kuna cure, kuna lailaye, kuna haɗe da shi, wannan sai a kira ka sahabinsa. Almulazimu lishai, haka duk wanda ya lizimci wani kullum suna tare ba sa rabuwa, to a harshen Larabci ana kiransa sahabinsa. Sannan alqaimu ala shay, duk abin da kake kulawa da shi, ka sa ma ido, kake la'akari, kake lura, kake bibiya, kake bin diddigi, kake la'akari da shi, to wannan abin a Larabci tsagwaron harshen sai a kira ka wannan kai sahabinsa ne. Misali, Allah ya gaya mana ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud, saboda an jefa su a ramin sun ƙone, sai Allah ya kira waɗanda suka yi aikin ashabul ukhdud. Misali ashabul a'raf, misali ashabul aikati, ashabul jahim, ashabul janna. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ashabul hijri, ashabul Rassi, ashabul sabti, ashabul safina, ashabul yamin, ashabul shimal, ashabul mash'ama, ashabul maimana, ashabul mash'ama, ashabul qubur, ashabul fili, ashabul sirat, ashabul qarya, ashabul kafi, ashabu madiyan.
Waɗannan ashabu Musa, duk waɗannan kaga Alƙur'ani an kira ashabu kaza, ashabu kaza. Kuma kamar matan mutum Allah ya ce subhanahu wata'ala wa sahibatihi wa akhihi, ko wa sahibatihi wa banihi a wani gurin, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, wa sahibu bil jamb wa la takun ka sahibul huti ma sahibukum ma bi sahibikum min jinna wa ma sahibukum bi majnun ma dalla sahibukum wa ma gawa wa lam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna wa lam takun lahu sahiba wa lam takun lahu sahiba wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar faqala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billazi khalaqaka min turabin ya sahibai sijini, da sauran gurare tili wanda muka ce sun kai 77 da kalman ashab ko sahab ko sahib ya zo a cikin Alƙur'ani. To sai abin da malamai suka fassara ma'anan sahabi kuma a tsagwaron wato fassara ta malamai. Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya ce mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal asahi. Ibn Hajar Asqalani ya ce wane ne sahabi? Sahabi shine wanda laqiyan nabiya suka gamu suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'minan bihi, yana mai imani da manzon Allah, sharaɗi na biyu, wa mata alal islam, sannan Allah ya ɗauki ransa akan musulunci, sharaɗi na uku. Walau takhallala riddatun alal asahi, ko da an samu wato wannan sahabin ya yi ridda sai kuma ya tuba ya dawo, to wannan daraja tasa ta sahabbai bata rushe ba, ita ma za a dawo masa da ita. Yace alal asahi, amma wannan abin na huɗu wato a bisa mafi ingancin magana ne. Kenan a wajen Alhafiz Ibn Hajar Asqalani sahabi shine wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Na farko, laqiyan nabiya. Sharaɗin zama sahabi sai kun haɗu da manzon Allah. Kenan duk wanda bai haɗu da manzon Allah ba, ba za a kira shi sahabi ba. To kuma sai aka ga waɗanda suka haɗu da manzon Allah an kasa su kashi shida. Da haka ya za mu mu gane sahabi a cikinsu? Yahudawan da suka ga annabi su ma sun haɗu da annabi. Akwai nasaran da sun haɗu da annabi. Akwai maguzawan da sun haɗu da annabi. Akwai munafukan da sun haɗu da annabi. Akwai ashabul jahiliya waɗanda suke masu bautar gumaka, su ma sun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai waɗanda suka haɗu da shi suka yi imani da shi. Da haka ya za mu mu cire sahabi a cikin wannan kaso guda shida, wanda dukansu in an ce laƙiyan nabiya waɗannan shidan duk sun shiga. Maguzawan zamanin jahiliya su ma sun gamu da annabi, Yahudawan zamanin, nasaran zamanin, munafukan zamanin, da kuma wato abinan musulmin zamanin waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duka waɗannan sun shiga ciki. To ya za mu cire, mu ware, mu bambance, mu tantance, mu ware tsakuwa daga hatsi ko ƙwaya? Sai ya ce mu'minan bihi. Kalmar mu'minan bihi ya fitar da duk wanda bai imani da manzo Allah ba. Da haka Yahudawan da suka yi zamani da annabi, suka haɗu da annabi, amma ba su yi imani da manzon Allah ba, ba sahabbai ba ne. Nasaran da suka yi zamani da annabi, suka haɗu da annabi, amma ba su yi imani da annabi ba, ba sahabbai ba ne. Wato su kansu Ƙuraishawa da masu bautar gumaka a zamanin, wanda suka yi zamani da annabi, suka haɗu da annabi amma ba su yi imani da shi ba, su ma ba sahabbai ba ne. Munafukai ‘yan kan katanga, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, su ma waɗannan ba sahabbai ba ne, saboda su an sa sharaɗin imani, su kuma ba su imani cikakke ba, domin imaninsu a fatan baki ne kawai, bai zauna a zuciyarsu ba. Kenan kaga an fitar da hudun nan daga cikin sahabbai, sai ya rage man amana bihi, wanda ya imani da annabi. Al'imanu kuma qaulun ne bil lisan, amalun bil arkan, wa atiqadun fil jinan, yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siya. So kenan cikar sharaɗin na biyu na zama sahabi Bayan gamuwa da annabi shine imani da shi. Imanin nan kuma imanin zuci da imanin a aikace da kuma imani a faɗa. Yasa waɗanda suka ce sun yi imani da manzo Allah da fatan baki ba su ƙudire a zuciyarsu ba, Allah ya ƙaryata su. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Haka munafikai ba za a kira su sahabbai ba saboda imaninsu a fatan baki ne, bai shiga zuciya ba. To sai aka faɗi shar'i na uku kuma, wa mata alal islam. Sharaɗi na uku, sai wanda ya mutu kuma a musulunci sannan ne ya zama sahabi. Kenan waɗanda suka yi ridda a zamanin Sayyidina Abubakar aka yaƙe su da nufin a dawo da su musulunci, waɗannan ba za a kira su sahabbai ba matuƙar ba su tuba sun dawo ƙarƙashin tutar musulunci ba, har suka mutu ko aka yaƙe su suka mutu akan wannan aƙida ta cewa Musailamatul Kazzab annabi ne, ko suka mutu akan aƙidar Al-Aswadul Ansi annabi ne, ko suka mutu akan aƙidar cewa Sajah at-Tagalibiyya annabi ya ce, ko suka rasu akan aƙidar cewa Dulaihatul Asadi annabi ne, ko suka rasu akan aƙidar cewa zakka ba wajibi ba ce, ko suka rasu akan aƙida na asbab ɗin ridda ɗin nan gaba ɗaya. To duk wanda ya mutu a wannan lokacin ba tare da ya tuba ba, to ba za a kira shi sahabi ba, ko da ko ya cika sharaɗin can biyu, sun haɗu da annabi, ya yi imani da annabi, amma bai dawwama akan imanin ba, sai ya mutu ba a musulunci ba, ya bayyanar da rashin musuluncinsa a fili ya mutu, to wannan ba za a kira shi sahabi ba. Amma sai Ibn Hajar ya kawo yake cewa walau takhallala riddatun alal asahi, to kuma sai ya zama ya yi imani da annabin, sun haɗu da annabi, sai kuma Allah ya jarabce shi sai ya ridda. Da ya riddan kafin ya mutu kuma sai ya tuba, ya kyautata tubansa, to waccan daraja ta rushe ko kwa za ta dawo waccan darajar? Shine yake cewa alal asahi. Ibn Hajar Asqalani ya ce a bisa ingantacciyar magana waccan daraja tasa ta cewa ainihin shi sahabi ne, wato za ta dawo. Haka wannan su ne sharaɗi guda uku da aka sharɗanta wa wanda zai zama sahabi. Sannan at-tawatur, ta yaya ake gane wannan mutumin sahabi ne? Ana gane sahabi ta hanyoyi guda biyar. Na farko at-tawatur, ya banzama, ya fantsama, iyaɗu, ya zo ta hanyoyi dandazo daga dandazo, gayya daga gayya, jama'a daga jama'a, tili daga tili, cewa ya shahara ya fantsama a duniya wani sahabi ne, ka ba Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wannan da makiya da masoya da wanda suka yarda da wanda ba su yarda ba duka sun yarda sahabban annabi ne kuma surukan annabi ne. Ga surukuta, ga suhubantaka, ga kuma asalinsu ɗaya, duk tushensu ɗaya. In ka bi salsalar Abubakar za ta tike da salsalar wato annabi Ismail. In ka bi ta Abubakar, ta Umar, ta Usman, ta Ali, dukkansu daga tushe ɗaya suke. Sai da kaji an ce sun haɗu a baba na shida ko a na bakwai ko a na ɗaya ko a na biyu, gwargwadon kowa nisansa da kusansa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dukkansu sahabbai ne. Kuma bayan wannan shine tawatur, wato ya yaɗu kenan, ya game. Sannan akwai al-istifada, abin ya zamo bai kai mutawatiri ba, amma dai ya wato zama ya fantsama cewa wani sahabi ne. Misali kamar Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kamar Khalid bin Walid, duk wannan ba mai musun sahabbai ne, ba mai musun sun cika waɗancan sharaɗin guda uku, laqiyan nabiya, mu'minan bihi, wa mata alal islam. Sun cika waɗannan sharaɗin guda uku na zama sahabi. Sannan akwai shuhura. Wani kawai shuhura zai yi, ya shahara, duk da ba a wajen kowa ya shahara ba cewa sahabi ne. Misali Ukasha. Ukasha ba shi da hadisai da yawa, amma a hadisin da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya masa tagomashi, ya masa bonus da mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. A cikinsu sai aka kawo wannan sahabi, sai ya ce ka roƙa min Allah in zamo ina daga ciki.
Sai manzo Allah ya ce anta minhum, kana ciki. Waye wannan? Ukasha. Da haka Ukasha sahabi ne, kuma yana cikin waɗannan mutane 70,000 sau 70 da za su tsira ko sau 70,000. Sannan akwai kuma wanda wato wani daga cikin sahabbai zai ba da labari ya faɗi sunan wani cewa sahabi ne, sai iyaɗu a tsakanin mutane cewa ai wane sahabi ne, saboda wane ma ya tabbatar da cewa sahabi ne, shi sahabi ne, sai kuma ya nuna wani ya ce wannan ma sahabi ne. To kaga kasancewa shi sahabi ne kuma ya nuna wani ya ce sahabi ne, to za a karɓi wannan shaidar na cewa wannan ɗin sahabi ne, kamar yadda wasu daga cikin sahabbai sun nuna wasu da basu shahara ba a cikin mutane cewa wannan mun haɗu da shi a wajen manzo Allah, ko kuma mun je unguwarsu tare da manzo Allah, ko da sauran sahabbai ba sani ba, shi shaida ne akan cewa yayi imani, laqiyan nabiya mu'minan bihi wa mata alal islam. Sannan tabi'ai ma suna iya nuna wani su ce wannan sahabi ne, saboda su tabi'ai su ne suka tarar da sahabbai, suka yi karatu a wajen sahabbai, suka yi ilimi a wajen sahabbai, suka yi tarbiyya a wajen sahabbai, kamar yadda sahabbai annabi ne malaminsu, annabi ne shugabansu, annabi ne ya koyar da su, darasinsu shine alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan wani tabi'ai suka nuna wani suka ce wannan sahabi ne, babu saɓani a kansu, ba su saɓani ba akan wannan sahabi ne, to ana karɓar wannan shaidar. Da haka waɗannan su ne hanyoyi guda biyar da ake gane wani sahabi ne kuma a yi masa shaidar da sahabi. To akwai falaloli da darajoji da aka faɗa game da sahabbai. Daga ciki akwai aya alƙur'ani da Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minin. Wannan aya kaɗai, ko ba a faɗi wata aya a cikin alƙur'ani da taimakana akan darajar sahabbai ba, iya wannan aya kawai ta isa ta nuna darajar sahabbai. Domin lafazin da Allah ya buɗe ayar akwai lamul qasami, akwai qad harfu tahqiqin, laqad, kuma sai kashi da sigan madi, fi'ilun madi, laqad radiyallahu, kuma Allah ya fito da sunansa ƙarara, laqad radiyallahu. Kaga ga lamul qasami, ga qad harfu tahqiqin, ga kuma radiya fi'ilun madin, wanda ake nufin wannan radiya din ɗayan biyu ce, ko hukumun ko kuma khabarun. Idan hukumun ne, na yadda da su, hukunci Allah ya cewa na yadda da su, kaga hukuncin Allah adalci ne. In kuma khabar ne, labari ne, to kuma labarin Allah gaskiya ne. Kuma dama duk Qur'ani khabarun ne da kuma hukumun, akhbarun ne da ahkam. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, akhbarun wa ahkam. To wannan aya ta zo da sigar labari, sai mu ce hukumun ne ko khabarun? Abinda zaka tambayi kowa kenan. Wannan aya da Allah ya ce tabbas na rantse, na rantse, inji Allah, na rantse, shine lamul qasm ɗin nan, la la qad, kuma tabbas. Aka sa aka yi rantsuwa kuma aka sa tabbas kuma aka kashi da sigan madin, abin ya riga ya wuce, yanzu sai dai mu ba da labarinsa. Sai ya ce anil mu'minin. Ta wani ya ce anil mu'minin, ai ya shafi duk mu'minai. Sai Allah ya taksisi ya ce iz yubayi'unaka tahta shajarati, lokacin da suke maka cappa a ƙarƙashin bishiya. Kaga an fitar da kowa sai su kaɗai, don su ne suka yi cappa a ƙarƙashin bishiya lokacin da aka yi bai'atul Ridwan. To wannan aya ƙarara ta fito ta bayyana daraja da yarda, domin Allah ya ce ya yarda da kai. Abin da zai biyo bayan yarda Allah shine Allah ya kare ma imanin ka, ya kare ma mutuncinka, ka mutu a musulunci, shine ma'anan ƙoli-ƙolin yarda. Sannan kuma Allah ya baka aljanna, ya ba, shine duk yarda Allah yana ƙarƙashin waɗannan abubuwa. Sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Mu ba mu san abin da ke cikin zuciyar kowa ba, amma sai Allah ya ce Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya sauka musu da nutsuwa, wa asabahum fathan qariba, kuma ya ba su buɗi kusa makusanci. Sannan guri na biyu da Allah ya fito da darajar sahabbai alqur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum, ashiddaw alal kuffar ruhama'u bainahum. Allah ya ce Muhammadu manzon Allah ne, sai aka fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wallazina ma'ahu, wanda suke tare da annabi. To wa yake tare da annabi? Kai yanzu kana tare da annabi? Su Allah ya ce wallazina ma'ahu, sai Allah ya faɗi siffofinsu, ya ce ashiddaw alal kufari Ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraj shata'ahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan ayoyi duka yabo ne Allah ya wa sahabban annabi, ƙoli ƙolin ƙarshe a ce wallazina ma'ahu ashiddawu alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah haɗa siffanta su da siffofi guda biyu, tausayin juna da san juna da kuma gallazawa maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah. Sannan guri na uku Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah yanke cewa duk wanda ya zo bayan fatahu Makka har zuwa tashin alkiyama, komai ibadarsa, komai aikinsa, komai imaninsa, komai darajarsa ba zai kamo sahabbai da suka ciyar suka kuma yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah ba. Allah ya raba wannan daraja cewa daga fatahu Makka Allah ya yanke duk wanda ya zo ya musulunta har zuwa tashin alkiyama ba zai kamo waɗanda suka musulunta kafin wannan lokacin ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala, anfaqa wa qatala, ya ba da ransa ya ba da kuɗinsa. Duk wanda ya ba da ransa ya ba da kuɗinsa don taimakon addinin Allah kafin fatahu Makka, Allah ya ce duk wanda ya zo a bayansa wallahi ba zai kamo shi ba. To dama mutum yana daraja ne da abu biyu, bil ilmi aw bil amali. Zaka ce wani yana da daraja saboda me? Saboda yana da ilimi. Ko a ce yana da daraja saboda yana da aiki da ilimin. To a gaya mana wanda ya fi su ilimi ko ya fi su aiki. Sannan abin da ke sa a karɓi aikin mutum abu biyu ne, ikhlasi da mutaba'a. To a gaya mana wa ya fi su ikhlasi, wa fi su mutaba'a. Sannan abin da ke sa Allah ya soka abu huɗu ne, ta'azimuhu, mahabbatuhu, khawfuhu wa raja'uhu. To wa ya fi son Allah fiye da su? Wa ya fi girmama Allah fiye da su? Wa ya fi kwaɗayin rahamar Allah fiye da su? Wa ya fi tsoron azabar Allah fiye da su? So da ko ta ina ka biyo, al-hubb wa dhul, al-hubb tam wa dhullu tam, ƙauna Allah mai tsanani da kuma kwantar da kai da ƙanƙan da kai ga Allah. To sun samu wannan. Sannan Allah ta'ala ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. As-sabiquna al-awwalun, wanda suka riga shiga musulunci, wato suka fara shiga musulunci na farko, sabiquna kenan, al-awwalun na farko, min al-muhajirin wal ansar, daga muhajiruna da ansar ne, muhajiruna da ansar. Domin ansar din ba wai sai da aka hijira suka musulunta ba, ko waɗanda tun farkon zuwan musulunci ba a yi shekara guda da aiko manzon Allah ba suka je suka karɓi musulunci a hannunsa. Shi yasa Allah ya ce minal muhajirin wal ansar, daga waɗanda suka yi ƙaura daga Makka da sauran garuruwa suka dawo Madina, da kuma waɗanda suka karɓe su suka ba su masauki a Madina. Sai Allah ya faɗi aikin su, hijira da taimako. Waɗannan sun ƙaurace, waɗannan sun bayar. Dama abin da Allah zai jarabce ka da shi, ko ka bayar ne ko kuma ka bari. To waɗannan sun bari, waɗannan sun bayar. Allah i jarabce ka da ka bar abin da kake so, ko Allah i jarabce ka da ka bayar da abin da kake so. To su waɗancan allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Ulaika humus sadiquna. Allah ya musu tambarin sadiquna. Kuma ya ce ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku kasance tare da masu gaskiya. Sai Allah ya ce to sahabban annabi su ne masu gaskiya. Duk abin da za ka yi takama da shi dai, ko ka ce ka yi ilimi, ko ka ce ka yi aiki, ko ka ce ka yi don Allah, ko ka ce ka yi don akan sunnar Manzon Allah, ko ka ce kana son Allah, ko kana girmama Allah, ko kana kwaɗayin rahamar Allah, ko kana tsoron azabar Allah, ko kana ƙanƙan da kai da tawazu'u ga Allah. To duk waɗannan abubuwan guda tara da ɗan adam zai fifita da su, ka gaya min wanda za a samo shi daga wajen sahabbai wanda za a bashi cewa ya wuce sahabbai da waɗannan abubuwan. Sai dai ka wuce su da wani abu, amma ba san Allah ba, ba bin Allah ba, ba girmama Allah ba, ba kwaɗayin rahama Allah ba, ba tsoron azabar Allah ba. Domin Allah ya faɗa subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani cewa su sun bar dukiyarsu.
Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ukhriju, aka fidda su, aka kore su, aka raba su da dukiyarsu da gidajensu. Waɗannan kuma suka ɗauko wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. So waɗannan sun bari don Allah, waɗannan sun bayar don Allah. Sai da ta kai saboda ƙauna. Wani bature wanda baya sallah, kafiri amma mai rubuce-rubuce da bincike, ya ce in banda ya tabbata abin da sahabbai suka yi, da sai a ce ɗan adam ba zai iya yin wannan ba. Ya ce bai taɓa ganin addini da ya burge shi, ya ƙayatar da shi ba, shi baya addini, shi mulhidi ne, amma ya ce da zai shiga addini musulunci zai shiga saboda tsarinsa. Sai kawo misalai guda uku. Misali na farko ya ce lokacin da za a yi yaƙin Badar, da ɓangaren Ƙuraishawa suka fito da Utuba da Shaiba da abin nan Walid bin Utubatu bin Rabi'a daga ɓangaren su, sai aka ce wa Annabi shi kuma ya fito da nasa, sai ya fito da amminsa, sai ya fito da ɗan amminsa, sai ya fito da ɗaya ɗan ammin nasa, ya fito da Hamza, ya fito da Aliyu, ya fito da wato Ubaidullah bin Haris bin Abdul Muttalib. Waɗannan dangin manzon Allah ne na kusa. A duk gayyan nan da aka zo ba wanda ya kusa da manzon Allah kusa na dab irin mutum ukun nan. Yace to su sarakuna da masu mulki da 'yan siyasa ɓoye mutanensu suke a gida su sa 'yan talaka a gaba a kashe. Amma shi manzo Allah sai ya sa nasa a gaba a farko, kuma sannan a yaƙin farko wanda ba a da tabbas yin nasara ko rashin yin nasara, amma annabi sai ya sa danginsa a gaba, in ma kisa ne a fara kashe danginsa, in ma halaka ne a fara halakar da danginsa. Ya ce to wannan abin ya burge shi, domin duk sanda zaka ga ɗan siyasa ko mai neman mulki ko mai mulkin ana neman waɗanda za su mutu, sai ga ya ta 'ya'yan talaka a gaba ya ɓoye nasa. In ana kamfen ba za ka ga 'ya'yansu a ciki ba, in ana neman abu 'ya'yansu suna ta talabijin ma suke kallo mai ake ciki. To wannan ya ce ya burge shi. Abu na biyu shine irin soyayya da sahabbai suka nuna tsakanin muhajirun da ansar. Har sai da ta kai Sadu bin Rabi'il Ansari ya ce ma Abdurrahman bin Auf, ka sauka a gidana kana baƙo, zan saki matata ɗaya ka aura, zan raba jari na in baka rabi, zan raba gidana in baka rabi. A ina ka taɓa jin an yi wannan in ba a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Mutum ya taya maka cewa yana da mata biyu, kai baka da mata, bari su leƙo ta taga ka zaɓi ɗaya ko amarya ko uwar gida wacce ta yi maka, ka ce wannan nake so, ya ce na sake ki, ki je ki idda, in ta gama idda kuma ya baka sadaki ka aure ta, kuma ya raba gidansa biyu ya baka rabi ya ce ka zauna. Akrama kallah, ina ake wannan? Yanzu hasada, keta, mugunta, sharri, ninkufurci, ha'inci, zamba, cin amana, ƙarya ta yi yawa. Amma waƙa kalli mutanen suka yi wannan, kai musu kallon raini, in ba dai baka da rabo a lahira ba, in ba kai taɓaɓɓe ba ne, in ba kai mutsiyacin duniya da lahira ba ne. So da haka wannan batu da ya ce wani abin ya burge shi. Ya ce abu na uku, da aka zo aka yi fatahu Makka, aka kamo mutanen Makka ɗin nan gaba ɗayansu, waɗanda wani ya kashe sahabban annabi, wani ya zazzaɓa su, wani an yi zagi, an ci mutunci, an yi ƙarya, sun ce wa annabi majanun, sha'ir, waye, duk waɗannan abubuwan sai annabi ya ce me kuke zaton zan muku? Suka ce kai ɗan uwanmu ne ai, mai karamci, ɗan ɗan uwanmu mai karamci. Sai ce bari in gaya muku irin abin da ɗan uwana Yusuf ya gaya ƴan uwansa, la tasriba alaikum al-yawm izhabu antum tulaqa, ku dai an ƙyale ku. Yace to waɗannan abubuwan ba a saba ganin yadda masu mulki da masu sarauta da masu isa suke ciko zukatansu da ƙiyayya da fushi da rashin yafiya da rashin afuwa. Duk da suka samu wanda ya musu ba daidai ba, ko ya yunƙurin ya musu juyin mulki, ko ya soki mulkinsu, ko ya taɓa su, da sun samu dama ko a ɗaure shi, ko a kashe shi, ko a bindige shi, ko a rataye shi, ko a haukata shi, ko a daddatsa shi, a yanyanka shi. Yace amma annabi da ya samu dama sai ya ce ku je na yafe muku. Yace wannan abu ya burge shi. Yace dan ba ɗabi'a ce ta mutanen ƴan masu san duniya ba. Wani kuma da ya tashi bayani ya ce shi abin da ya bashi mamaki da annabin da sahaban da waye, babu wani yanzu asar da zaka ce ga wata dukiya tasu da suka aje a duniya. Dama cikin sharaɗin annabta, annabi ma ba zai bar gado ba, domin kada ma a ce za a tara duniya. Nan ne kaɗai ba za a iya goyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kada Kai yanzu ka ba yayanka gado na gidaje, motoci, kamfuna, wai, amma shi annabi duk abin da ya bari sai a saka a baitul mali, duk al'umma musulmi su amfana. To sahabi shine wanda ya haɗa waɗannan siffofi ya kuma haɗa waɗannan ayyuka. Sannan Allah ta'ala ya ce wala tudrudil ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Allah ta'ala ya ce wa annabi kada ka kori waɗanda suke ambaton Allah, suke kiran Allah safe da yamma, suna nufin fuskar Allah. Waɗannan suwaye? Suwaye a gaban annabi aka ce ka a kore su? Sahabbai ne. Annabi ya ce kan kuskura kore su, waɗanda ba su da wani aiki sai yuriduna wajhahu, kawai Allah suke nema. Kuma su ne wanda Allah ya ba wa annabi umarni guda uku, ya ce fa'afu anhum, da abin da suka yi maka yafe musu. Saboda zama da annabi za ka yi masa kuskure, za ka faɗi wata magana ko ka aikata wani aiki ba daidai ba, sai Allah ya nema daga annabi yafewa sahabbai. Alƙur'ani fa'afu anhum, suwaye? Anhum, hum ɗin suwaye? Ka yafe musu. Wannan umarni ne Allah yake ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu tabbas mun tabbatar annabi ya bi wannan umarnin, ya yafewa duk wani sahabi da ya yi masa ba daidai ba. Sannan ya ce wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Ana nema mutum gafara ne idan kuma ya saɓawa Allah, kai masa afuwa in ya shiga hankinka, sannan kuma ka nema musu gafara Allah in sun yi ba daidai ba ga Allah. So da aka sai ya zamo da laifin da aka ba annabi da laifin da aka ba Allah duka Allah ya nemi a nemi iyafe. Allah zai iya yafewa ko da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yafe musu ba, Allah zai iya yafe musu in ya ga dama. Amma saboda Allah ya nuna darajar manzon Allah da alaƙarsu da manzon Allah, sai Allah ya ce ka yafe musu kuma ka nemi in musu gafara. Sai Allah ya shigo da annabi sallallahu alaihi wasallam ciki, ya ce nemi in musu gafara, nemi in yafe musu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya yafe musu, ya ce wastaghfir li zambika wa lil mu'minina wal mu'minati. Saboda haka alaƙar Allah da annabi alaƙa ce da ba wanda ya santa sai Allah. Alaƙar annabi da sahabbai alaƙa ce da ba wanda ya santa, ba wanda ya santa sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa yawan ne ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Linta, idan annabi ya tausasa wa sahabbai, kai me yasa kake gallaza musu? Fa bima rahmatin minallahi linta, linta, me ma'anar linta? Lin, minal lin, sauƙi, tausasawa. Annabi Allah ya ce saboda rahama Allah ne ka tausasa musu. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min haulika, da ka kasance fazzan, mai kaushi, mai tsanani, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, da sun watse. Ashe ba su watse ba, saboda annabi bai kasance fazzan ghalizal qalbi ba. Shi yasa sahabbai suka tattaru suka bi shi. Allah ya ce siffofi guda biyu da kana da su ba za ka iya haɗa kansu ba. Wa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Wai ta annabi hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ishe ka da waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, su ma Allah ya ishe su. Shi yasa ba a taɓa su a kwana lafiya. Ba a taɓa, yadda in ka taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam ko iyalan gidansa ba za ka kai ba, haka in ka taɓa mutuncin sahabbai ba za ka yi labari ba. Za ka yi mummunan ƙarshe, za ka samu mummunan makoma, za ka bar mummunan ambato, kuma tarihi zai share ka, kuma za a rubuta ka a cikin mutanen banza. Haka za a yi ta karantawa har alƙiyama ta tashi. Kamar yadda waɗanda suka gabata sun yi irin wannan, amma yau tarihi bai manta da su ba, an ware su a mutanen banza, ana la'antar su sakamakon abubuwan da suka aikata. Da haka Allah ya tsare wannan ƙofar, ya toshe wannan kafar. Wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Allah ya ce idan sahabbai sun zo waɗanda suka yi imani da ayoyina, ka ce musu salamun alaikum. Allah ya ce wa annabi in ya ga sahabbai ya musu sallama. Faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahala. Duk wanda ma ya aikata abu cikin ku bai sani ba, to ya nemi gafara Allah, Allah zai yafe masa. Ka ce musu salamun alaikum. Kuma Allah ya ce wa annabi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, ka haƙurtar da kanka tare da waɗanda yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyi, ba abin da suke sai bauta Allah safa da yamma, yuriduna wajhahu.
Suna neman fuskar Allah. Wannan kyakkyawar alaƙa, wannan kyakkyawan wato zubi da Allah ta'ala yi, duk wanda ka gan shi a wani zamani, ka gan shi a wani gida ko a wani gari ko a wata unguwa ko a wata ƙabila ko da wani yare ko da wata siffa ko da wani kamanni, kawai haka Allah ya kaddara masa, ba zaɓinsa ba ne. So waɗanda Allah ya yi musu a zamanin annabi, kuma yasa suka yi imani da annabi, suka ɗauki saƙon annabi, suka tura saƙon annabi duniya, har musulunci ya zo same ka, inda ba dan Allah ya musuluntar da kakannin kakanninka ta hanyar su ba, da yanzu kana nan ba ma guje ne kai kana bautawa barbushi. So da haka ko mun ki ko mun so, sallar da muke, azumin da muke, zakka da muke, hajjin da muke yi, ibadar da muke, karatun da muke, talifin da muke, littattafan da muke yi, duka mu hasana ce min hasanatihim, lada ne daga cikin ladansu. Don man da'a ila hudan, duk wanda ya kira wani zuwa ga shari'a, falahu mislu ajri fa'ilihi, yana da kwatankwacin ladansa. Daka duk miliyoyin mutanen Afirka kaf, annabi bai taba zuwa Afirka ba. Suwa suka zo Afirka? Sahabbai da sunan annabi ya turo su wa'azi Afirka. So da aka suka zo duk Afirkan nan da muka musulunta ga baki ɗaya, mun musulunta ne sakamakon kiransu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan jaziratul Arab inda ya taba zuwa kawai shine Baitul Maqdis. Bai taba zuwa Farisa ba, bai taba zuwa Asia ba, bai taba zuwa China ko India ko America ba. Duk inda ake musulunci a duniya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ya je da kansa ya je kai ba, sahabbai ya tura. So da haka duk wani musulunci da ake yi a cikin jaziratul Arab din ma, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama tuta yake ba sahabbai, ku tafi can garin ku yi wa'azi, ku tafi can ku kira mutane. Su suke taimaka masa wajen aikin isar da saƙon da Allah ya ɗora masa. So da haka duk wani mai sallah, duk wani mai salati, mai istighfari, mai takama da musulunci, su suka musuluntar da iyayen iyayen iyayensa, shi kuma ya gaji sallah a wajen iyayen iyayensa. Yau kuma waɗannan da suka musuluntar da kakannin kakannin kakanninka, ta hannunsu Allah ya cusawa iyayenka shari'a. To kaga ba yadda za ka yi, kai hasana ce min hasanatihim, kai lada ne a cikin ladaddakinsu, lada ne kai a cikin ladansu, ba kowa ba ne kai, lada ne a cikin ladansu. Sai dai Allah baya son ka da alheri sai ya fidda kai daga cikin musulunci, sai ya zama cewa an fidda kai daga cikin ladansu, kai ba su amfana da kai ba. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa game da waɗannan sahabbai a cikin Alƙur'ani. Ayoyi suna nan tili, ba za mu iya kawo su ga baki ɗaya ba. Sannan hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne ya ce la tasubbu ashabi, kar ku kuskura wani kirinki ko wani karatu ko wani bincike ko wani tone-tone ko wani leƙe-leƙe ko wani shige-shige da wani kutse-kutse na shakiyanci da rashin mutunci ya sa ku zagi sahabbai. Law anfaqa ahadukum misla jabal uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku za a tattara masa dutsen Uhudu da girmansa da tsawonsa da faɗinsa ya zama gwal, kuma diya ciyar da shi fi sabilillah ba zai kai rabin mudu na sahabi ba. Kuma ga ayacin ta ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl fatahi wa qatala, wanda ya ba da dukiyarsa da ransa kafin fatahu Makka ba za su taɓa yin daidai da wanda duk ya zo a bayansu ba. Duk wanda ya zo a bayansu ba zai daidai da su ba. Da haka da me kake takama? Da kusanci da annabi ko da aiki ko da ilimi? Wa kafi ilimi? Wa kafi kusanci? Wa kafi kaza? Saboda haka wannan daraja ce da ya kamata mu kiyaye. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya buɗe mana wata ƙofa, ya ce duk laifin da sahabbai suka yi masa sai ka ga zai faɗi laifin kuma iyafe musu. Misali a cikin suratul Baqara, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya san wasu da daddare kafin a halatta musu su je su sadu da iyalansu a daddare da Ramadana, sukan silale cikin duhun dare su je wajen iyalansu. Allah ce to na san ana haka, kuma har in ta kanku kukai, amma na yafe muku, na yi muku gafara. Kaji Allah ya faɗi laifinsu kuma ya ce ya yafe musu. Sannan aka a cikin suratul Ali Imran, Allah ta'ala ya ce iz tahussunahum bi iznihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Da Allah ya faɗa abubuwan da aka yi na gudu a ranar Uhud, sai Allah ya ce duk na ga abin da kuka yi, amma na yafe muku. Ya faɗi laifin ya ce ya yafe. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum, afa Allahu anhum, afa Allahu anka lima azinta lahum, afa Allahu anhum. Allah ya yafe musu. Ku duba yadda ayoyin Qur'ani suke tafiya. An yi din amma an yafe, an yi din amma an yafe. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum. Kai musu afuwa, ka nema musu gafara, kai shawara da su. Waɗannan umarni ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai musu afuwa, kai musu gafara, ka nema musu gafara, ka nemi shawarar su. Kaku Allah ba zai ce a nemi shawarar ka ba, Allah ba zai ce a nema maka gafara ba in ya san ba zai gafarta maka ba. Da akwai waɗanda annabi ya nema gafara, Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko za ka nema musu gafara so 70, Allah ba zai musu gafara ba, saboda waɗancan munafukai ne. Amma waɗannan sai Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Da amma kun ga Allah cikin ikonsa sai ya su sahabban annabi saboda samu wannan daraja. Sannan akwai haƙoƙin sahabban wanda malamai sun ƙirga su kusan guda 11. Na farko suka ce mahabbatuhum, a so su, sun cancanci a so su. Me za sa za a ƙi su? Dalilin ƙi, ko mutum ya tare maka wani abu ko ya ɗauka maka wani abu ko ya hana ka wani haƙƙinka, shine zai sa ka ƙi shi. To me yasa za ka ƙi sahabbai? Da haka sun cancanci a so su. Mu muna son sahabbai. I'tiqadu fadlihim, sannan mu kudire darajar su, suna da daraja a gurin mu. Sannan na uku, i'tiqadu adalatihim, su adalai ne, su suka kawo Qur'ani, su suka kawo hadisai. Duk abin da muke gina addini a kansa, mu ba mu ga annabi ba, su suka ga annabi, suka gaya ma waɗanda suka gaya har abin ya zo kanmu. Dole duk yadda za ka yi musulunci ba za ka taɓa yin musulunci direct ba, sai dole sai da sahabbai, don baka ga annabi ya gaya maka ba. Dole dai in ma ka yi wurgar da magana sahabi, ta wani sahabin za ka ɗauka. In ka ce baka yarda da wannan ba, ta wancan za ka ɗauka. So ba ka da wata hanya ta yin musulunci kwata-kwata. Don Jibrilu Allah ya aiko, da Jibrilu ya zo sai ya gaya wa annabi, annabi ya gaya sahabbai, kuma ya koma ga Allah ya ban musu musulunci. Su sahabban nan su suka kawo mana musulunci. Saboda haka duk in ka bi silsilar ƙira'o'in Ƙur'ani kaf ga sahabbai suke tikewa. Duk wani hadisi in ka bi silsilarsa dole sai ka samu sahabi. Hadisin ma da ba a samu sahabi a cikinsa ba ya riga ya faɗi. Sai an yi bincike, dole sai an nemo sahabin, ko an fito da shi fili ko an ɓoye shi. Amma in babu shi kwata-kwata to ba magana. Kai sahabin nan in majahul ne ma za a karɓa saboda adalarsu. In an cire sahabin, wanda ya cire sahabin an san shi cewa akwai sahabin cire shi yayi, za a karɓa. Amma in babu sahabin kwata-kwata, an bi duk wata hanyoyin an ga cewa babu sahabi a cikin wannan magana, to fa ba yadda za ta sha labari in an jingina ta ga annabi. To kaga ashe wannan ya isa. Na huɗu, su ne safwatul umma, khairun nasu qarni summa allazina yalunahum, su ne tatattun ingatattun gogaggun wato mutane masu daraja. Ba wannan da zai kai su daraja, domin abubuwan da ake samun darajar da su sun riga sun kare. Mu yanzu me muke in banda cika kwanta, kai zagi, kai rashin mutunci, ba sallah, ba salati, ba sibar, ba hailala, sai sabo, sai taɓargaza, sai laifuffuka muke ta yi. Zamanin ba tsarki, mutanen ba tsafta, halayen ba kyau, ɗabi'o'in marasa kyau. To da wani aiki za ka yanzu a wannan zamanin haka kamo sahabbai? Kana rayuwa a cikin irin wannan kwacakwalin dagalin kwatami. Saboda haka ba mu da wata hanya, dole mu yadda sun fi mu daraja. Saboda duk abin da muke koyi muke da su. Sannan na biyar, at-tafadul bainahum, mun yadda su kansu a tsakaninsu wasu sun fi wasu, kamar yadda annabawa ma Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hatta waɗanda suka fi kowa daraja su ne annabawa, to Allah ya ce su ma wasu sun fi wasu. To tunda a cikin annabawa ma wasu sun fi wasu, su ma sahabbai daraja daraja ne. Kamar uniform ne na aikin soja, a ce tun daga mara kurtu har zuwa field marshal dukansu sojoji ne, amma kuma a ciki akwai soja ɗaya Mai mukami kaza, mai mukami kaza, hawa hawa hawa, haka je mukamin ƙarshe. Da su ma sahabbai uniform ne, dukkan su sahabbai ne, to amma kuma wasu sahabban sun fi wasu, tunda wasu sun fi wasu aiki, wasu sun fi wasu musulunta, wasu sun fi wasu jajircewa, wasu sun fi wasu ƙoƙari, wasu sun fi wasu kusanci da annabi, wasu suka fara musulunta, wasu ma su suka kira wasu zuwa ga musulunci. Kamar Abubakar ya kira manyan sahabbai da yawa cikin musulunci, ta hannunsa ma suka musulunta. To ka haɗa su ɗaya ka ce sun zama ɗaya? Sannan na shida, zikiruhum bil khairi wa sana alaihim, mu ambace su da alheri kuma mu yi musu yabo, mu ambace su da alheri kuma mu faɗi abin kirki game da su. Sannan mu tuna abu na bakwai, radiyallahu anhu wa radu anhu, mu dinga kawo wannan ayar, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Hukunci ne na gaskiya, labari ne, hukunci ne na adalci, labari ne na gaskiya. In kuma ka ce Allah ya warware wannan ko da wasu daga ciki yake banda wasu, to ga ya mana ka'idar shigan da ka'idar fitar, da wace ka'ida za a saka wasu, da wace ka'ida za a fitar da wasu. Ko kwalis annabi ya baka ka saka waɗannan ka cire waɗannan. Radiyallahu anhu wa radu anhu, in ka ce wasu sahabbai ake nufi ba wasu ba, to gaya mana waɗanda ba su ake nufin ba. Sannan ka gaya mana waɗanda ake nufi, ka gaya mana kuma dalilin da yasa ka shigar da wannan, dalilin da yasa ka fitar da waɗancan, da aiki ka shigar da su ko da ilimi, waɗancan kuma da me ka fitar da su. To ta nan za mu gane son rai ne ko son zuciya. Sannan na tuku addu'a wal istighfaru lahu, mu musu addu'a ko mu nema musu gafara Allah. Dama haka Allah ya umarce mu, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Sabaquna bil iman, sun riga mu da imani. To za mu ce rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Su ayi sabaquna bil iman? Sahabbai. To Allah ya koya mana mu musu addu'a. Ba dalilin zagi ko la'ana ko fushi ko tsinuwa ko cin mutunci. Allah ya ce mu nema musu gafara. In ba taɓaɓɓe ba, wa zai zagi annabi? In ba taɓaɓɓe ba, wa zai zagi Ahlul Baiti? In ba taɓaɓɓe ba, wa zai zagi sahabbai? In ba taɓaɓɓe ba, wa zai zagi iyayensa? In ba taɓaɓɓe ba, wa zai zagi ƴan uwansa? In ba taɓaɓɓe ba, tamɓararre lalatacce ba, wa zai yi faɗa da musulunci kuma yana cikinsa? In bai maka ba ka fita, in ya maka ka shigo. La ikra fi din, ba za a tilasta ka zauna akan abin da baka yadda ba, haka kuma za a tilasta maka ka shigo cikin abin da baka yadda ba. Amma wannan daraja ce Allah ya faɗe ta. Sannan alkafu amma shajara bainahum na tara, mu ja baki mu mai shiru da abubuwan da suka faru tsakanin sahabbai. An samu saɓani, ko mu muna saɓani, babanka da babarka ma suna saɓani. Amma ba sai ka zo ka gaya mana me ya saɓa yanzu ba tsakaninka da Allah, tunda babanka ta zauna da babarka ba su taɓa samun saɓani ba. To ka rubuta littafi akan saɓanin babarka da babanka. Saɓani in dai ɗan adam ne, dole ne a kowane mujtama, a kowane guri, aboki da aboki, mata da miji, ɗa da uba, masoyi da masoyi, ana samun saɓani. Wataran saɓani har ai rigima kuma a zo a shirya. To ba za a zo a ɗauki wannan saɓanin a mai da shi ya zama ishu ba. Kowa akwai nasa. Yanzu kai ne sai babanka da babanka suka yi faɗa da daddare, ta naushe shi ya naushe ta, ta mare shi ya mare ta, ta dake shi ya dake ta, duk akan idonka. Jama'a kuma suna jiyo ihun ana dukan babanka, ana jiyo ihu ana dukan babanka. Sai ka wallafa littafi ka karanta mutane kissar da safe, ka ce jama'a saboda ni mai gaskiya ne ba na ɓoye duk abin da na gani sai na faɗa, kowaye sai na faɗa. To babanka da babanka sun yi rigima, ga yawa duniya abin da ya faru. Sai kai shiru ka ce wani ɗan saɓani ne akai, an kuma a shawo kan lamarin. In kai mai hankali ne, in ko kai mahaukaci ne sai ka ce babana da ya haka da hannu, wato ya samu kuncin baba ta ya haɗa mata naushi, ita ma ta yi haka ta haɗa masa naushi, a ce Allahu akbar, ka amma kai gaskiya, gaskiya kai mai gaskiya ne. Babanka da babanka ma da suka yi faɗa suka nan naushi juna, sai da ka zo ka wallafa littafi saboda adalcinka da gaskiyarka da kuma rashin mutuncinka ba. Saboda haka alkafa amma shajara bainahum ba tsoro ba ne, ba rashin karatu ba ne, ba rashin ilimi ba ne. Din da ka karanta saɓani tsakanin mutane sai kaga kuma ka haɗa ittifaƙin su. Saɓani ana samun sa a kowa ɗan adam, mujtama na mutum ba yadda za ka yi ka raba shi da saɓani, ko na san rai, ko na rashin fahimta, ko na rashin ganewa, dole dai sai an samu saɓani. Kuma bayan saɓani ana daidaitawa a shirya a tafi. Sannan sun ma wuce, duk maganar nan da muke fa sun wuce, mu suka wa laifin ko Allah suka wa. Sannan in ma mun ce mu bayyana saɓaninsu, mu zo mu tantance, mu watse, mu watsar da na watsarwa, amfanin me haka zai mana? Sannan abubuwan da muka karanta ɗin wa yake da tabbas akan ingancinsu? In kuma sun inganta, me yasa ba za a musu tawili mai kyau ba?
Me yasa mu muke wa kanmu fassara mai kyau, muke so mu kare mutuncin mu, ba ma son mu kare nasu? Sannan na 10, husnul zanni bihim, mu kyautata musu zato. Idan abu yana ɗaukar ma'ana biyu ko uku, ka fassara shi da kyakkyawan ma'ana, ka fassara shi ko kaza ne ko kaza ne, kai tai musu fassara mai kyau har sai ka samo cewa abin da kai kuskure ne, ka ce to dama mu ce sahabbai ma'asumai ba ne, suna kuskure suna daidai, daidan su ne ya rinjaye kuskuren su. Abubuwan da suka gina na lada shi yake tafiya, laifin da masu suke yi sun wuce, ladan kuma yana nan yana ta tafiya ila yawmul qiyamati. Sannan bugudu man buguduhum, kin mai kin su, ka ƙi mai ƙin sahabbai ibada ne. Al-iqtida'u bihim fi ma la nassa fihi, mi koyi da su akan abin da babu nassi. Inda nassi qaulu sahabi laysa bi hujja, amalu sahabi laysa bi hujja. Kawai sahabi ya aikata kaza ko ya faɗi kaza ba hujja ba ne a wajen Ahlus sunna, sai in ba nassi. Inda nassin annabi sai mu dauna annabi. Kai ko sahabi ya ruwaito abu kuma ya yi aiki ya saba, sai a ɗauki aikin, a ɗauki ruwayan a aje aikin. Saboda annabin shi ake kallo, shine abin koyi, shine abin shi za a bi a tsira, shi za a bi a samu aljanna. Wanda ya bi annabi ya samu aljanna, wanda ya so annabi ya bi annabi ya girmama annabi ya ladabi ga annabi ya karɓi labaran annabi, shine dan aljanna, shi ya bi hanyar aljanna. Su sahabbai masu ruwaya ne daga annabi, shi yasa an suka saba annabi sai mu ɗauki na annabi ko mu nema musu gafara. In suka ruwaito abu muka ga bai mana ba, sai mu ɗauki na annabi, shine aka wajabta mana, su ko mu nema musu gafara. In daidai suka yi, Allah ya ba su lada, in kuskure suka yi, ya musu azaba ko ya yafe musu. Mu yanzu da ba mu zamani ba, ba mu gori ba, ba mu haɗu ba, meye namu a ciki? Sannan na 13, adamul guluwi fihim bi hubbin aw bughd, rashin guluwi wuce gona da iri wajen ƙauna da wajen ƙiyayya. Haka kawai ka ɗauki so mai tsanani ka ɗora wa wani, saboda ka tsora masa tso mai tsanani, sai zama duk abin da aka rawaito a kansa ko na ƙarya ne sai ka ce daidai ne. Wannan kuma ka ɗora masa ƙiyayya mai tsanani, har darajarsa ma sai ka fassara ta da kuskure ne. To wannan guluwi fil hub, kana son wani kana ƙin wani, wanda kake ƙin nan in yayi daidai ba daidai ba ne, wanda kake son nan in yayi ba daidai ba daidai ne. Yanzu da za a juya duk abin da kake faɗa akan wanda kake ƙi a ɗora ma wanda kake so, sai ka ji an ce kaji ba yana ƙin wani, baya son wani. A ɗauki ruwayoyin da kake kawowa da maganganun da kake faɗa na rashin mutuncin akan sahabin da baka so, a juya shi kan sahabin da kace shi kake so, da sai ka ji kace, sai ka ji an ce an zage shi. Ha, saboda haka wannan ƙofar a toshe ta a zauna lafiya. Sannan babu cin karo tsakanin san Ahlul Baiti da san sahabbai. Zuciyarka za ta iya ɗaukan biyu, ka so sahabbai ka so Ahlul Baiti. Saboda shi guluwi shi ya halakar da nasara. Guluwin ƙi shi ya halakar da Yahudu akan Annabi Isa. So da Annabi Isa ya zo sai duniya ta kasu uku, wanda suka ce Allah ne ko ɗan Allah ne saboda tsabar so, wanda suka ce annabin Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, da wanda suka ce ɗan zina ne. Yahuda suka ce ɗan zina ne, Nasara suka ce ɗan Allah ne, Musulmi suka ce ba ɗan zina ba ne, ba ɗan Allah ba ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne, ruhi ne da Allah ya halitta. Inna masala in Isa inda la ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sannan ma mu ɗauka duk abin da aka rawaito sahabban nan sun aikata. Ai akwai hanyoyi guda 10 da Allah ya buɗe wa mutane zai musu gafara idan suka aikata laifuffuka. Na ɗaya, su tuba. Wa ce maka ba su tuba ba? Na biyu, su yi istighfari. Wa ce ba su istighfari ba? Na uku, su yi aiki mai kyau da zai goge mummunan. Waɗannan ukun kai zaka wa kanka. Ka tuba, ka istighfari, ka kyakkyawan aiki da zai goge mummunar. Sannan addu'a da mutane suke maka, aikin alheri da ake yi da sunanka, ceton da za a yi maka ranar alkiyama, ga ukunka ga ukun da mutane za su yi maka. Sannan Allah zai ɗora maka masifu da maƙiya da mahasada su ta zagin ka, Allah yana kwashe ladansu yana baka. Ga azaba kabari, wani a kabari za a gama yi masa azaba. Ga kuma Allah akan gadan nan ta kantara bainal jannati wan nar, Allah zai tara mu'minai wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil, Allah zai ciccire gillu a cikin zukatansu. Sannan kuma ga afu rabbil alamin, wa ma ya ce Allah ba zai yafe ba? Wa aka wa laifin? Wa aka cuta? Alhakin wa aka ɗauka? Me Allah ya nufin zai yi aka hana? Saboda haka mu kiyaye zukatanmu, mu kiyaye aikinmu, mu kiyaye bakinmu.
Yadda wani ya ce ni bana nan aka yi da abubuwan nan, yadda Allah ya tsare bana nan, to kuma Allah ya tsare mun baki na kan in shiga in buɗe ƙofar da ba zan iya rufewa ba. Saboda muna fata Allah ya ƙara mana son sahabbai da koyi da su, da kuma ba su uzuri a inda suka yi kuskure, da koyi da su a inda suka yi daidai, da kuma gamawa da duniya lafiya ba tare da mun shiga cikin abin da ya fi ƙarfinmu ba, kuma ba abin da zai halakar da mu ba. Saboda haka a masu tambayoyi da masu ƙarin bayani suna tafe da mu a cikin wannan shiri. Akwai wata Barira Isiya Aleru ce, assalamu alaikum malam, ina yi wa mahaifi da mahaifiya hailala bayan mutuwansu, Allah ya saka da alheri. To abin da za a yi, abin da ke bin matacce wanda aka yi ittifaki shine addu'a da sadaka. Ki yi sadaka da sunansu, sadaka jariya, ki yi musu addu'a. Sannan ana bin su bashi ki biya musu, kuma ki dinga sada zumunta wacce take zumuntan nan tasu da ƴan uwansu da danginsu, wannan an tabbatar zai bi su. Wannan ya ce Kabiru Hamman, assalamu alaikum malam, Allah saka malam da alkhairi. Har yanzu tambaya ni da kai malam ganan bata, wato tambaya yake amma shi yana son wai ya mun tambaya ne direct. Ado Turaki Askira ya ce assalamu alaikum ya shek, shin nawa ne yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Domin na ji wani malami ya ce akwai salaf da ya haddace hadisi miliyan 1. In ka ji an ce hadisi, wato ba ana nufin wai yawan hadisan ne miliyan ba, hanyoyin ne, hanyoyin. Idan wani hadisi guda ɗaya sai ga yana da hanya 70. To a wajen wani malami sai ya ce hadisi 70 ne, amma kuma hanyoyin ne 70. Wasu kan kira matanin hadisi, wasu kira hanyoyin hadisi. Yanzu misali hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, an ruwaito shi daga sahabbai 70 da yan kai, wasu ma sukan kai su 100. To yanzu misali wannan hadisi ɗaya ne ko 100 ne? Idan ka ɗauki hanyoyin da ya biyo za ka ce masa hadisi 100, in kuma ka kalli matanin za ka ce hadisi ɗaya ne. To irin wannan ne za ka ji an ce miliyan. Wani hadisi sai ka ga yana da hanya 200, amma ko matanin guda ɗaya ne. To wani sai ya kira shi hadisi 200, da haka in ka haddace hanyoyin gaba ɗaya 200 sai ka ce ka haddace hadisi 200, amma kuma an zo kan matanin za a tara guda ɗaya ne. So wannan shine a bayanin da wato ake yi game da wannan. Malam, ina bara addu'a Allah ya sa yaro na mai suna Jafar ya samu ilimi mai albarka irin na malamai irin su Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, amin. To wannan fata da kike Hauwa Salisu, Allah ya sa ɗanki ya ilimi ɗin, kuma ma ya wuce ma Malam Jafar ɗin. Ga wani Sunusi Burhan ya ce masha Allah, fatan alheri zuwa ga malam, ina kallon ku daga Jibiya, Katsina State. Wannan shi kuma Idris Suleiman ya ce masha Allah, ina kallon ku daga Ilorin, Kwara State, Allah ya ƙara lafiya. Wannan kuma Alhaji Musa Garo shi yayi addu'a ne. Mansur, masha Allah, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Shafa'atu Shehu Jega ita ma addu'a ta yi. Suleiman Muhammad Isa shi ma yayi addu'a ya ce masha Allah, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya kare ka daga sharri masu sharri na kusa da na nesa. Muna godiya malam bisa ƙoƙarinka na yi wa addini hidima ba dare ba rana, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Gado Sa'idu ya ce Allah ya saka da alheri. Abubakar Balarabe Junaidu shi ma ya addu'a ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana daga Fatakot. Akwai Zahra Hussein ta ce masha Allahu la quwwata illa billah, Allah ya saka da mafificin alheri, ya gina maka gida aljannar firdaus, amin. Zahra'u muna godiya. Akwai Mustapha Intu ya ce masha Allah, Allah ya ƙara malam lafiya. Akwai Abubakar Gaya shi ma ya ce masha Allah. Akwai Ali Usman Musa shi ma addu'a ya. Hajiya Bilkisu Jibrin ita ma ta yi addu'a. Abdulmumin Isa Shabewa shi ma ya yi addu'a ne, Allah ya taimaka. Abubakar Balarabe Junaidu shi ma ya ce Allah ya saka malam da alheri. To malam, jaririn da ya ga annabi kuma iyayensa musulmai ne a wancan lokacin, to shi ma sahabi ne? Sannan ya maganar Najashi? Na gode, daga Fatakot. Wato jaririn da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, yan ƙanana ake kiransu sigaru sahaba, su ma suna da littafin su, sigaru sahaba ake kiransu, ƙananan sahabbai. Ko an kawo annabi shi ya tauna dabino ya sa masa a baki, ko annabi ya sa masa suna, kaga an samu luƙuya ɗin da aka ce laqiyan nabiya, an ga an samu wannan. To wannan su ma akwai littafin su sigaru sahaba. Sannan irin su Najashi wanda ya yi imani da annabi amma bai ga annabi ba, annabi bai gan shi ba, irin waɗannan ana sa su cikin tabi'ai ko ake su mukhaddaramuna, waɗanda su sun yi zamani da annabi, sun yi imani da shi amma ba su haɗu da shi ba.
To su ma waɗannan akwai ajinsu yana nan, akwai ajin sahabbai, akwai mukhadrimun, akwai tabi'ai, akwai kashi-kashi ne. Hajiya Salma ta ce Allah ya saka da alheri. Wannan wai action ya ce masha Allah, wani suna ne action action. Ayuba Ismail, Allah ya ba wa malam lafiya da nisan kwana. Jamila Tukur Udawa, masha Allah, Allah ya ƙara malam lafiya. Ina kallon ku da sauraron ku daga Udawa da ke ƙaramar hukumar Cikun a nan babban hanyar Kaduna zuwa birnin Gwari. Sai Basiru ya ce muna godiya zuwa ga malam, Allah ya ƙara lafiya. Wannan daga Nijar yake. Sai shi ma Ahmadu Sule, ina jin daga Nijar ne, masha Allah, Allah ya sa ka da alheri. Rahinat mai gaskiya ita ma addu'a tai. Tanim Ibrahim Idris Gizari shi ma addu'a yayi. Ali Yaqub Jibrin shi ma ya ce Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bilkisu Musa Ahmad tace masha Allah, Allah ya saka da alheri. Aliyu Nasir ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da kwanciyar hankali. Murtala Salihu shi ma addu'a yayi. Mahmud shi ma ya ce assalamu alaikum. Muhammad ya ce masha Allah Sheikhana Al-Fadil, Allah yubarik fik, shi ma addu'a ce yayi. Lawal Idris shi ma yayi addu'a. Sai Jibril ya ce Allahumma nur ala jamil muslimin, shi ma addu'a yayi. Musa Yahaya, masha Allah. Musa Rabi'u shi ma ya ce Allahu akbar, yayi addu'a. Yunus Sani, Tahir Hafiz shi ma yayi addu'a. Gashi nan dai masu addu'a: Abdulrahman Suleiman Manga, Abdullahi Fantami, Ali Sadiq, Idris Hamman, Abubakar Basir Yusuf, Isa Umaru Muhammad, Sali Ahmad DK, Nafi'u Ahmad Kaura, Mustapha Muji Hussein, Muhammad Bukar, Rabi'u Ibrahim, Salam Adam, Muhammad Bukar, Abdulkarim Abdul Mu'az, Yusuf Suleiman, Muhammad Nasir, Aisaru Adamu, Ismail Adamu, Sha'ban Mahmud, Usman Sani, Muhammad Misbahu, Usman Yusuf. Duk waɗannan da yake karantowa addu'a suke ta yi. Umar Sadiq, Kamilu Rabi'u, Abdulrahman Abba, Alhaji Abba, Aliyu Haidar Hussein, Ismaila Yahaya, Kamal Yusuf Maina, Adamu Ibrahim from Gombe, shi ma yana kallon mu live. Sai kuma wannan da ya ce mai hukuncin zina a musulunci, Amina Nas Hassan, zina haramun ce. Ga ma wani Mustapha Hodi ya bata amsa, ya ce bulala 80 idan mutum yana da aure ya yi zina, to sai a jefe shi har sai ya mutu, wallahu alam. To kai Mustapha ka tsallaka ma ka ba da amsa. To wannan shine mutanen da muke tare da su a yanzu kai tsaye, waɗanda ga su nan suna ta shigowa da yawa. Wannan program da muke yarcin ɗin mutane kusan 25,710. Sannan akwai waɗanda suka yi sharing suka ɗora a kansu su 415. Akwai kuma mutum 222 da suka yi comment. Akwai mutum 998 waɗanda suka yi liking ko suka nuna sha'awarsu ga wannan wato karatu da muke. To anan za mu tsaya, lokacin da muka ɗiba wa shirin ya cika. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.